إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya saukar mana da mafi alherin littafi, shine Alqur'ani. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya aiko mana mafi alkhairin manzanni, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Godiya tabbata gare shi da ya sanya mu ne mafiya alkhairi a cikin al'ummomi duka. Allah ya yi al'ummomi kala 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 da suka shuɗe kafin zuwa Annabi alaihi salatu wasallam, amma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce khairu umma, ita ce al'ummar da ta fi kowace al'umma alheri, ita ce al'ummar da ta fi kowace al'umma albarka. Dan me? Saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi baiwa wa muminai yayin da ya aiko musu da manzo a cikinsu, zaɓaɓɓe daga cikinsu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana tsarkake su, yana koya musu Alƙur'ani da sunna. Da sun kasance suna cikin bata mabayyaniyar bata. Suratu Ali Imran. Ina shaidawa cewa babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah shi shi kadai. Shi ya kamata a bauta masa. Bai kamata a bauta wa dutse ba, bai kamata a bauta wa itace ba, bai kamata a bauta wa rana ba, bai kamata a bauta wa wata ba, bai kamata a bauta wa wani ɗan adam ba. Allah shi kadai ake wa bauta, wahdahu la sharika lahu. Mun shaida, mun yadda ya Allah, a cikin wannan masallaci tauhidi da kadaita ka, ba wanda ya cancanta a bauta masa in ba kai ba. Duk wanda ake bautawa ba Allah ba, ko dan adam, ko aljani, ko itace, ko dutse, ko gunki, ko mutum, ko waye, ko malami, ko waye, matuƙar ana masa bauta, bai cancanci wannan bauta ba. Ya Allah, mun shaida da kuma mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine bawanka, zaɓaɓɓenka, tatacce a cikin wannan al'umma. Babu wani ɗan adam da Allah ya yi shi yake da daraja irin ta Annabi Muhammadu, babu shi. Wata mace bata tsuguna ta yi naƙuda ta haifi mutum da yake da kima irin ta Annabi Muhammadu ba. Ba wani wanda yake da falala, ba wani wanda yake da matsayi, ba wani wanda za a ce ya isa a kwatanta shi da manzon Allah. Komin iliminsa, komin malamtarsa, komin sarautarsa, komin darajarsa, komin duk abin da ya mallaka a duniya, duk matsayin da yake da shi, wallahi bai kai Annabi Muhammad. Jama'a, wannan shine aqida ingantacciya. Dole mutum musulmi ya yadda da wannan. Ya Ubangiji, mun shaida da wannan. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin da zai fadakar kuma a yi masa da'a, kuma ya sanya da'a da biyayya ga annabi ya zama dole. Da'a da bin manzon Allah ya zama tilas. Ya umarni da al'umma su girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya girmama Annabi alama ce ta imani. San manzon Allah alama ne na cewa wani mai imani ne, wani mai takawa ne. Ya cancanta wannan annabi mu girmama shi, mu mutunta shi. Shi yasa wannan masallaci yau muka buɗe shi da bayani akan daraja da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda masallacinsa ne, wurinsa ne, wurin da'awarsa ce, alaihi salatu wassalam. Ya Allah, ka ƙara mana son Annabi. Allah, ka ƙara mana sanin darajar Annabi. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon bin sa, mu yi masa da'a. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah min al-mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Ku ji wata aya da Allah ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mu'mine son kansu da kansu, kuma matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyaye suke ga duk wani mu'mini. Jama'a, duk wani musulmi dole ya girmama iyalin gidan Annabi. Kuma abun mamaki, kai yanzu, kai yanda kake kai, ana shaida maka Annabi Muhammad ya fi ka san kanka da kanka.
Haka Alƙur'ani ya ce. Idan har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya fi mu san kanmu da kanmu, to wace irin soyayya ya kamata mu masa? Wace irin ƙauna ya kamata mu masa? Wani irin darasawa ya kamata mu masa? Alaihi salatu wassalam. Ina jin watakila ko babanka ba za a ce ya fi ka san kanka da kanka ba, amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi ka san kanka da kanka. Mata Annabi iyaye ne ga muminai. Mun shaida cewa ya Ubangiji, da soyayyar da kake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da soyayyar da shi Annabi yake maka sallallahu alaihi wa sallama, ya Allah, muna shaida maka ƙaunar mu ga wannan bawan Allah. Muna shaida maka muna son sa. Allah, ka ɗauki ranmu muna son Annabi Muhammad alaihi salatu. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa babu wani bawa da yake da matsayi a wajen Allah irin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine Allah ya turo shi mai shaida, mai bushara, mai gargaɗi, mai jan kunne zuwa gaban Allah. Ta inda ka ga ana sallah, wa'azin Annabi ne ya aiki. Ta inda ka ga ana azumi, wa'azin Annabi ne ya aiki. Duk inda ka ga ana gaskiya, tasirin da auren manzon Allah ce ta aiki. Duk inda wani ya bi iyayensa, Annabi yana da lada a kansa, dan shi ya ce a bi iyaye. Wannan Annabi ba mu da bakin da za mu iya faɗan alheri a kansa mu ƙare, sai dai mu faɗi iya abin da za mu faɗa. Imanin ka baya zamantowa cikakken imani sai ka fifita sunnarsa, sai ka fifita addininsa, sai ka fifita da'awarsa akan komai. Ya zama shine a gaba, shine zai ce ka yi ka yi, shine zai ce ka bari ka bari. Babu wani abin da mutum zai yi da sunan addini, da sunan ibada, da sunan salati, da sunan zikiri, da sunan kaza, sai Annabi ya ba shi doka ya yi. Idan ba Annabi ne ya ce ya yi ba, to kowa ya faɗa sai an bincika shin ya dace da abin da wannan Annabi ya zo shi. Shi ne ma'ana ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da ake kamfar manzanni, ake buƙatar ya zo da ala in fatratin min ar-rusul. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah ce ya kwali kitab, manzon mu ya zo muku yana muku bayani a lokacin da aka ɗauki lokaci mai tsawo babu annabawa, babu manzanni. An turo shi ne ya zama hujja a gare ku don kar ku ce wani annabi ko wani manzo bai zo muku ba. Jama'a, Allah yana jan kunnen ku cewa labarin annabi da kuka ji, labarin sunnar Manzon Allah da kuka ji, uzuri ya yanke muku. Ba wanda ya isa ya je gaban Allah ya ce annabi bai zo mai ba. Duk wanda ya rayu bai bi manzon Allah ba, bai bi sunna annabi ba, ba yi da uzuri a wajen Allah. An karantar da shi, an yi masa bayani, an faɗakar da shi. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Haƙiƙa mai bushara, haƙiƙa mai gargaɗi ya zo muku. Qur'ani ya zo muku, Annabi ya kawo muku Qur'ani, malamai sun fassara muku Qur'ani, Annabi shi ya bayanin Qur'ani, an karantar da ku sunna. Kar ku ƙaurace mata, kada ku yaƙe ta, kada ku yi fada da abin da Annabi ya zo shi. Hasara iya hasara ta ƙare wa mutumin da ya waye gari yana fada da abin da manzon Allah ya zo shi. Iya gata, iya matsayi, iya sharafa, iya ɗaukaka, iya daraja ta ƙare akan mutumin da ya ce shi Annabi yake so kuma Annabi yake bi. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muhammadu Rasulullah. Allah ya sanya shi ya zamanto shine al-qudwatul hasana at-tayyiba, abun koyi, wal uswatul hasana, shine photocopy din da ake so mu kalla irin abin da yayi. Sallah kai irin ta Annabi, azumi kai irin na Annabi, salati kai irin na Annabi, aure kai irin na Annabi, ibada kai.
Kai irin na annabi. Sadaka kai irin na annabi. Zikiri kai irin na annabi. Komai kai irin na annabi. Shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Ka yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ba a baka ba ne, ba a waƙa ba ne, ba a hira ba ne a gindin bishiya, a aiki. Yau ka tashi kai sallah, ka ji a ranka kana jin daɗi ka yi sallah irin ta annabi. Ka ba da sadaka, ka ji cewa ka bayar irin yadda annabi yake bayarwa. Kai azumi, ka ji a ranka cewa ka yi koyi da annabi. Idan ka yi koyi da annabi fa ka rufe ƙofa. Ko gurin Allah ka je, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye ka ya kai ibada kaza, sai ka ce ya Allah, ka turo annabinka ya ce mu yi kuma mun yi, ka fita. Amma wallahi duk wanda ya waye gari yana koyi da wani ba annabi ba, ya yi asara. Kuma wallahi ya kai ka ya baro, ba ka da wani sama da shi. Idan ka ji a ranka akwai wani mai kima da wani daraja da wani matsayi da wani ɗaukaka sama da annabi Muhammadu, to ka je ka yi wa imanin ka cajin batir. Batir ɗinka ya yi lo ko ya ma mutu. Ba ka da wani manzo ba annabi Muhammadu ba. Wajibi ne musulmi ya san da wannan. To shi yasa annabi ya zama mai karamci, ya zama mai haƙuri, ya zama mai taka tsantsan, ya zama mai tsoron Allah, saboda Allah ya sa mu yi koyi da shi a cikin waɗannan ɗabi'u. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abun koyi ne sallallahu alaihi wasallam wajen ibada. Jama'a, ba a yadda mu yi wata ibada ba in ba wacce annabi yayi ba. Jama'a, duk wanda yake so yayi aiki Allah ya karɓa, to yi koyi da annabi a cikin aikin nan. Yanzu wannan masallacin da za a gina shi, ba mu ba da dama wa magini kawai zai gina ba, sai da aka zana shi, saboda kada ya yi mana kuskure. Haka ne? Idan za ka gina gida ko za ka kira magini ko baka zana ba, ai ka gaya masa cewa ga yadda kake so ɗakunan matan ka su kasance. Wancan turakan ka ce, wannan falon ka ne, nan banɗaki ne, nan ƙofar gida ne, nan wurin zama ne, nan kaza, duk ba kuna yi ba? Idan ka kira mai huɗa a gona, ba cewa za ka yi ginda maka gidanka gabar da yamma ko kudu da arewa ba? Idan ka zo shuka, ba cewa kake a shuka maka dawa a nan, a shuka maka wake a can, a shuka maka gyaɗa a can ba? A al'amuranka na rayuwa kana ba da doka da oda da ƙa'ida, ka ce ga yadda za a yi. Idan wani ya zo ya yi maka ba daidai ba, in ka ƙi biyansa ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba. Za ka iya sawa a rushe wurin in ya gina maka ba daidai ba. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yi ibada ba irin yadda annabi ya ce a yi ba, ya asara. Idan ka yadda al'amarinka na duniya za ka ba wani doka ya yi maka yadda kake so, to Allah ya ce bai yadda a bauta masa ba sai ta hanyar annabi Muhammad. Jama'a, wannan shine ma'anar Ahlus sunna. Wannan shine ma'anar an ce Ahlus sunna, to ko an ce dan izala, to wannan ita ce izala. A yi aiki irin wanda annabi ya ce a yi. Wanda mu faɗa da bakinmu mutane su ji, dan kada wani ya yi wata fassara da ba haka ba. Wallahi tallahi, wannan shine ma'anar izala, shine ma'anar Ahlus sunna. A yi ibada irin ta annabi, a yi sallah irin na annabi, a yi salati irin na annabi, a yi zikiri irin na annabi. Aka ce a tsare darajar manzo Allah, kada a yi masa kishiya. To me abun faɗa? Me abun ki? Me abun kyama? Baiwa ce ka wayi gari kana bin annabi wallahi, da ka zo kana bin wani daban ba shi ba. Ko babanka ka bi baka bi manzo Allah ba, wallahi sai ka shiga wuta. Mahaifinka karewa in ka bi shi ya saba annabi, kai mai biyayya, wallahi tallahi idan ka zo a kiyama Allah kona ka zai, ba ruwan su cewa mahaifinka. To ya zaka je ka bi wani ba annabi ba? Sallallahu alaihi wasallam al-qudwatul hasana fi tawadu, mutum ne abun koyi da shi wajen kankan da kai. Riwaya ta zo saboda tawadu da kankan da kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, yarinya karama baiwa, yarinya karama mace, sai ta kama hannunsa ta ce raka ni unguwa. Wallahi malam haka zai tabbata sai ya kai ta inda take so. Idan ta tafi al'amura irin na yaranta, sai ta sake ta tafi harkarta, sai ya dawo gida. Wannan shine annabi Muhammad alaihi salatu wasallam, tawadu. Idan an zo masallaci, sahabbai da baƙi idan sun zo suna neman ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wahala ma ake gane shi saboda yana cikin tsakiyar sahabbai. Sai a ce ai ga can, kaga wancan mai murmushi, kaga wancan mai dariya, kaga wancan mai magana, a shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo baƙo bai gane shi ba, yana shakkar shi annabi ne ko ba annabi ba. Da ya zo sai Ya zo ta baya bayansa. Hassan a bayansa, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito cikin Shama'il Muhammadiyya littafinsa, akwai tambarin annabta tsakanin kafaɗarsa guda biyu, na kafaɗa nan da nan an rubuta Muhammadu Rasulullah. Ɗan ƙarami kamar kwan kurciya, fata ce a rubuce. Tun da aka haife shi a haka shi duniya. Wanda bai bi wannan ba ya asara. Sahabbai sun gani da idansu, shi wancan mutumin bai gani ba, yana so ya tabbatar, sai ya je kamar da wasa haka, kamar da kuskure, sai ya dan janye mayafin Annabi a gadon bayansa, sai mayafin ya dan sauka. Sai Annabi ya juya haka, da ya juya sai ya gan shi, sai dariya, ya ce, "Na san abin da ya kawo ka. Ka zo ne ka bincika ka tabbatar da alamar annabta da ke bayana, gashi ka gani." Ya nuna masa ya gani, ya ɗauki mayafin sai ya rufe. Wannan bawan Allah mai haƙuri, mai tawadu, mai kankan da kai, mai kyakkyawar mu'amala, shi aka ce mu bi shi mu masa da'a. Wani bakauye wata rana ya shigo masa masallaci, yana zuwa kawai malam sai ya miƙe tsaye, ya buɗe gaban, sai kama sakin fitsari. Sahabbai suka yi kansa za su mamake shi. Annabi ya ce, "La tadribuhu, ku ƙyale shi, ku bar shi ya gama." Allahu akbar! Ku bar shi ya gama fitsarinsa a masallaci. Masana lafiya, likitoci suka ce eh, illa ne mutum yana cikin tsakiyar fitsari kan a tsaye da shi, zai iya sababa masa ciwo. To kaga a nan yayi kuskure shi mutum, amma da a tsayar da shi ciwo ya same shi, saboda mu'amala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku bar shi ya gama fitsarinsa. Sai da ya gama, sai Annabi ya ce, "Kai, zo nan, daga ina kake?" "Daga ƙauye." Ya ce, "To wannan wurin ba an yi shi ne don fitsari ba, an yi shi ne don sallah da karatun Qur'ani da zikiri da salati da kaza da kaza da kaza da ibada. To daga yau ba a fitsari a nan gurin." Ya ce, "Ku sa ku je ku ɗebo guga ta ruwa, ku zo ku zuba a fitsarin. Ku da za ku dake shi, ku da za ku tsawatar masa, ba wai ba shi zai ɗebo ruwan ya zuba ba, shi ne laifin." Ka duba mu'amala mai kyau. Sai ya ce, "Ku sahabbai, ku je ku ɗebo ruwan ku zuba a fitsarin." Hakan kuma suka bi umarni, suka ɗebo ruwa suka zuba a fitsarin. Ka san mutumin nan da ya tashi sai ya daga hannu ya ce, "Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada." Ya Ubangiji, ka ji kaina ni da Muhammadu kadai, kar ka ji kan ni da wani in banda ni da shi ba, kar ka hada da wani. Sai Annabi ya ce, ya ka ya ce, "Laqad dayyaqta wasi'a." Ya ce, "Ai ka kuntace abin da ke mai faɗi ne, rahamar Allah yawa ne da ita, ya zaka ce ni da kai kawai?" Irin wannan annabi ake so mai koyi da shi ya kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abun buga misali ne wajen kyauta. An ce la yaruddu sa'ilan. Tun da Annabi Muhammad yake, bai a taba zuwa a ce ba da abu ya ce babu ba, ya ce bare ba, bai taba yi ba. Ka tambaye shi ya ce a'a, bai taba yi ba. Suka ce la yu'rafu la fi takallumihi, ba a taba jin la a cikin maganarsa ba. In an tambaya, wallahi sai ya ba da, in babu zai yi shiru ya ce a jira, Allah zai kawo. Ka zo dai ya ce maka tafi babu, bai san shi ba. Yakan yi kyauta, kyauta wanda baya tsoron talauci. Wata rana wani mutumin ƙauye ya zo yana neman taimako, tallafi. Annabi ya ce wai ga raƙuma daga nan wurin, daga nan har iya dura raƙumi 100, kora garke guda, tafi da su garin ku, naka ne. Mutumin da ya ce, "Ya Rasulullah, kar a mana izgilanci." Annabi ya ce, "Ba izgilanci, naka ne, na baka, tafi da su." Ya haɗa raƙuman nan ya tafi da su. Yana zuwa ƙofar gari ya daga ce, "Ya jama'a, na taho daga wajen mutumin da baya tsoron talauci, ku yi imani kawai, ku yi imani." Yanzu kaga wannan duba uslubi na da'awa. Malami mai da'awa ko masu karantarwa, ba jan aya da hadisi ne kaɗai da'awa ba. Akwai wanda bai da buƙatar aya, bai da buƙatar hadisi. Nuna masa, danka masa bashi, daga nan zai imani. Uslubun da'awa kenan, method na da'awa kala kala ne. Yanzu wani ba aya ya ja masa ba, ba hadisi ya ja masa ba, bashi ne. Mutanen suka zo suka yi imani a haƙuri. Wata rana wani ya zo ya same shi, ya ci kwalarsa, ya ce, "Ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazanka ba." A gaban sahabbai suka yi yiwu za su buge shi, ya ce, "Ku ƙyale shi." Ya ce, "Sake ni." Ya sake shi, ya shiga gida, ya ta nema, ya ta neman me zai ba wannan mutumin. Sai ya samu wani tsohon dinari guda ɗaya ajiyayye wanda za a ba wasu, sai ya ɗauka, sai ya kawo masa, ya ce, "Ga abin da nake da shi a gida na karkacin."
Ya karɓa ya soke aljihu, ya yi kwana zai tafi. Sai annabi ya ce to zo, ni kuma wuyana da ka shaƙe ni ai sai in rama, tunda kuɗi ka zo nema kuma na baka, ni kuma nan ka shaƙe mun wayata. A riwaya a hadisi aka ce sai da wuyan yayi jaja kur, kamar jini zai fita. Sai mutum ya ce, yau ai mun an gaya mana tun a ƙauye, kai in an maka mummunan abu baka ramawa, ai an gaya mana. Sai annabi ya ce je ka, an yafe maka. Irin wannan annabi ake so mai koyi shi. Shi yasa Allah ya ce khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan nazghun fasta'iz billah. In shaytan ya fizge ka, to ka nemi tsari daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah mai ji ne, lalle Allah mai gani ne. Ya ku yan uwana musulmi, an wajabta mana mu yi annabi salati sallallahu alaihi wasallam cikin sansa da muke yi, cikin ƙaunarsa da muke yi, to mu yawaita yi masa salati. Yanzu malam mai gudu ba yake gaya mana ranar Juma'a ranar yi wa annabi salati. Musulmi mai san annabi da gaske to yana yi wa annabi salati a koyaushe, ba sai dai ran maulidi ba. Kullum idan ka yi sallar farilla, a cikin tahiyyarka ta farko salatin annabi, tahiyya ta biyu salatin annabi, bayan ka gama sallah salatin annabi, in za ka shiga masallaci salatin annabi, in za ka fita a masallaci salatin annabi, za ka kwanta bacci salatin annabi, bayan ka tashi ka kira annabi kai mun salati. Malam, wurare da yawa aka ce kai ta yi wa salati wa annabi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma wani salatin? An salatin da ya faɗa da bakinsa kafin ya bar duniya, wani ya tambaye shi ce ya Rasulullah, Allah ya ce mai maka salati, mai maka sallama, maka salati. Mun san yadda ake masallama, ana ce maka assalamu alaikum, amma salati ba mu san yaya ake baka koya mana. Ka duba wannan balarabe ne, ka duba wannan sahabi ne. Sai annabi ya shiru. Sai an jima can sai ce ina mai tambaya? Ce gashi. Sai ce to ka rinka cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatin da Allah ya ce a yi. Jama'a, duk wanda zai yi wa manzon Allah salati to ɗauki wannan salatin Ibrahimiyya. Duk salati a duniya na annabi ba wanda ya kai wannan, wanda ya zo a littafi da isnadi, dan shine annabi ya faɗa da bakinsa. Kada ka ɗauki wani salatin da a mafarki aka samu shi. Na'am, an yadda an samu shi, an ce a yi, amma wancan na mafarki ne, wannan kuma na dahir ne da zahiri annabi ya ce gashi a yi mai salati. To ku yi annabi salati kullum. Ana bin ka bashi a matsayin musulmi kai wace wa manzon Allah salati, kuma shine san annabi da gaskiya. Carbinka salatin annabi, ta hannunka salatin annabi, salatin annabi kuma ka yi shi ingantacce, tabbatacce, kuma ka yi shi cikin natsuwa. Ba lam sam sam lam salli sama mutum lam salli sama mutum me wannan? Ko kai ne zaka ba da makin a duniya, ba za ka ba da makin ba. A nutsuwa za ka yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Cikin natsuwa. To wannan sai Allah ya tashe ka cikin makusanta annabi. Manzo Allah ya ce wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikin ku, wanda ya fi yawaita yi min salati. Ya Ubangiji, muna roƙonka, muna yi wa annabinka salati. Albarkacin buɗe wannan masallaci, muna buɗe shi da yi wa annabinka salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila.